To kuma mushkilan da su suke fama da shi, su Wahabiyawa kenan, akan tauhidinsu, tun da suka fara karatu ba a sanar da su komai ba sai abin da ya shafi tauhidin nasu, ba su san komai ba akan abin da ya shafi tauhidin wasu, ta yanda hakan kan sa su a duk sanda suka ji wani ya faɗi saɓanin abin da suka sani, sai su ɗauke shi a jahili, bai san tauhidi ba. Wanda wannan abu ne wanda ba shi da wuri a ilmance, ba shi da wuri a hankalce. Misali, a fikihu akwai saɓani, akwai mazhabobi. A matsayina na Bamaliki, a sanda na ji Bahanafe ya faɗi saɓanin abin da na karanta a malikance, ba zan ce masa jahili, bai san fikihu ba. Haka Bashafi'e, a sanda ya ji ni na faɗi saɓanin abin da ya sani, ba zai ce mun jahili a fikihu ba. No, zai san cewa a fikihun nan akwai mazhabobi, mazhaban da nike saɓanin mazhaban da yake ne, asalolin da muke gina furo a kai sukan saba da asalolinsa. Abin da yake shine daidai a aƙidarsa, a fahimtarsa, amma kuma ya san cewa akwai wani musulmin da ba shi a kansa, kuma shi ma yana kallon abin da yake kai shine daidai, saɓaninsa ba shine daidai ba. To wanda su kuma 'yan uwa Wahabiyawa ba sa wannan adalcin, ba su da wannan manhajiyar. Suna kallon cewa duk wanda bai faɗi abin da suka faɗa ba jahili ne, bai san tauhidi ba. Wanda tauhidin da suke kai tauhidi ne wanda tarihinsa yanzu a duniya bai kai shekara 300 ba. Ma'ana, daga haifan Muhammad ibn Abdul Wahab zuwa yanzu ba a samu shekara 300 ba a takdirina. Duk abin da ya haƙaƙa ya faɗa a cikin littattafan nasa ba su wuce wannan tarihin ba. Duk abin da yake kafinsa mafi yawanci zai zama bai wuce abin da ake kira a ilmance juzur ba, wasu abubuwa da mutum ya tsuntsunto ya gina fahimtarsa ko ya gina wani ilimi a kansa. So amma ba za a ce kafinsa akwai wannan abun ba. Babban inda kuma juzur ɗin nasa yake koma ma bai wuce wato babban malami a Taqiyuddin ibn Taymiyya ba, wanda shi Taqiyuddin ibn Taymiyya kusan duk abin da ya rubuta a tauhidi kusan ya rubuta shi ne a babin raddi ko fatawa. Ma'ana, yana ma Asha'ira raddi, ko yana ma Mu'tazila raddi, ko yana ma wasu raddi, ko kuma an tambaye shi akan wata mas'ala. Ba wai ya zauna ba ne kamar yadda ake ma ilmomi ya yi talifi, ya yi ta haƙiƙin matsalolin tauhidi, kamar misali irin yadda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi, ya rubuta littafinsa Kitabu Tauhid, ko kuma ɗan mulakhas ɗin littafinsa Al-Usulus Salasa. No, shi kusan duk raddi ne ko fatawa. To ta yadda zai zama cewa Ibn Taymiyya ma'ana ba zai zama a cikin lissafin aƙidan Wahabiyawa ba, sai dai ya zama asalin da suke koma ma, amma shi ba zai shiga cikinsu ba. Misali, kaman aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a gaba ɗayansu, usul ɗin da suke koma ma za mu ce sahabbai ne, amma kuma ba za mu ce sahabbai a babin ta hakiki suna cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ba, su iyayen Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Kamar yadda kowane ɓangare na musulmi suna kallon cewa jagoransu da ƙuduwansu akan abin da suke shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk rashin kunyan ɗan ƙungiya ba zai ɗauko annabi ya sa shi a ƙungiyarsa ba. Misali, duk rashin kunyan bawahabiye ba zai ce annabi bawahabiye ba ne. Annabi ya fi ƙarfin a faɗi haka. In mutum ya faɗi haka ma ya zagi annabi. Hakanan duk zafin aƙida, duk rashin kunyan mai magana da sunan sufanci ba zai ɗauko annabi ya ce mai sufi ba. Annabi ya fi ƙarfin a ce masa sufi. To haka abun yake. Ibnu Taymiyya haka shi ma uba ne ga wahabiyanci, amma ba za a kira shi kai tsaye a ce mai ba wahabi ba. To wannan aƙidar na wahabiyancin duka tarihinta bai wuce shekara 200 zuwa 3 ba. Amma idan muka ƙyale wannan aƙidan wahabiyancin muka koma ma sauran aƙidun da musulmai suke da shi, misali kamar aƙidan Asha'ira, yana da tarihin da ya wuce shekara 1000, shekara 1200 ko 100 da yan kai, wanda a wannan shekara 1100 ko da 200 za ka samu malaman da aka yi shaida a zamaninsu ba gogaggun malamai irinsu, ba masu ƙwaƙwalwa irinsu, sun taharirin mazhabin, sun yi ta'alifi a mazhabin, wanda in muka ɗauko su tun daga Abul Hasan al-Ash'ari zuwa su Abubakar al-Baqillani, Zuwa su Abu Hamidin al-Ghazali da malaminsa Imamul Juwaini, zuwa su Al'amidi, har mu gangaro zuwa su Al'iji, zuwa su Sa'aduddin Taftazani. Idan muka zo, za ka samu malaman da ba za su kasa mutum 1000 ba, wanda kowanne ya ƙura hasken da Allah ya bashi na ilimi a wajen tace abin da Asha'ira suke karantawa, abin da musulmai ahlus sunna wal jama'a suke karantawa, banda wato Wahabiyawa kenan. To abin da aka shekara 1100 ana tace shi ba zai taɓa zama daidai da abin da aka yi shi a shekara 200 ba. Abin da gwarzayen malamai fiye da mutum 1000 a kowane ƙarni da aka zaɓo su a ƙarnoni 11 ba zai taɓa zama su daidai da abin da aka rubuta a ƙarni biyu zuwa uku ba. To wanda alal aqal kamata ya a ce Wahabiyawa su yi ƙoƙarin Asha'ira su yi itirafi da su, ba su suke itirafi da Asha'iran ba. Ma'ana, a ilmu tauhid ba mazhaba ɗaya ake da shi ba, ba manhaji ɗaya ake da shi ba. Kai kana kan aƙidan da kake, wajibinka ne in dai har za ka yi magana da babban murya ya zama ka san sauran mazhabobin, musamman mazhabobin da akwai masu jingina kansu zuwa gare ta a garin da kake rayuwa. So ma'ana, kusan duk masu cika baki akan tauhidin ba su san komai akan abin da ya shafi tauhidin Asha'ira ba. Su ma in aka yi rashin sa'a, littattafan nasu tsince-tsince ne, ba wai sun koya ba ne, kawai shine ya buɗa ya koya ma kansa. Mu kuma manhajin namu na malamanmu ya sa da yawa masu magana akan tauhidin kawai dai tsince-tsince ne, ba wai an tsaya an karanta shi da kyau ba ne. To waɗannan dalilan suka wajabta cewa mu zaƙulo wani lokaci daga cikin lokutan da muke da shi, ba don komai ba sai don wato wayar ma mutane da kai akan wannan ilimi mai albarka, mai tsada, wanda asali ba wani ilimi ba ne da ya kamata a koyar da shi a social media, sai dai laluran zamani ta farlanta hakan, tare da cewa muna da abubuwa da yawa da suka sha kanmu waɗanda suke da mahimmancin da ya fi mahimmancin yin karatu a social media. Amma dai insha Allahu za mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen gudanar da karatun tauhidi a halka ɗaya bayan ɗaya da ba za su kasa halka 100 ba, daga na ɗaya zuwa na 100, wanda kowace halka za mu yi bakin ƙoƙarinmu na mintocinta ya zama ba zai wuce minti 20 zuwa 30 ba, wanda idan muka lissafa shi a minti 30 30 zai zama za mu karatun awa 50 kenan, wanda wannan karatun za mu yi shi a ƙarƙashin babban littafi daga cikin littattafan tauhidi, tatattun littattafai, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan Malikiya ya rubuta, shine Al'allama Sheikh Ahmadu Dardir, mai wato sharhin Mukhtasar Asharhul Kabir, mai Aqrabul Masalik da Asharhul Saghir, wanda dai duk mai harkan karatu musamman a fiqihu ya san shi, wa huwa ganiyun an ta'rif. To yana da manzuma mai suna Al-Kharida Al-Bahiyya da ya rubuta a ilmu tauhid kuma ya ma littafin sharhi. To karatun namu zai gudana wato a ƙarƙashin matanin asalin manzuma, sai dai mulakhas ɗin abin da ke cikin sharhin za mu tattauna shi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mana wannan gurin namu, ya mana taufiki wajen fitar da daidai, ya nisanta mu faɗan kuskure, ya nisanta mu son zuciya, ya sa kuma mu amfana da abun da za mu faɗa a duniyanmu da lahiranmu, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyil karim.